Jama'atun mustafibatun, ko da mutanen makaryata ne, in jama'a masu yawa suka yi rinjayi, saboda haka suka ce sun ga wata, to azumi ya tabbata. Idan sama ya rufe da girgije, wato saboda hazo hazo babu ko hadiri ba a gani ba, 29 ga watan Sha'ban ba a ga wata ba, in ya je 30 ga watan Sha'ban baya yin 31. Gobe sarkin musulmi zai yi announcement saboda za a ci gaba da yin azumi. Idan kuma an gani a 29, ka ɗauki azumi, kar ka ce sai ka gani da idonka, wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Wannan shine magana akan azumi. Azumi ku yi 29 ko ku yi 30, wannan shine azumi. Kuma wannan azumi da kuke yi 29, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ku ne kuka fara yin azumi ba, balle ku ce an ɗaura muku abin da ba za ku iya ba. Annabi Adamu yana yin azumi 13, 14, 15, wato a azumi a shekara yana yin azumi 36. Haka Annabi Idris yana yin 13, 14, 15, a shekara yana yin 36. Haka Annabi Suleiman ɗan Dauda yana yin azumi 80. Haka Annabi Dauda yana yin azumi 180 da wani abu ko da biyu. Haka nan Annabi Nuhu yana yin siyami shukuri. Haka nan Annabi Musa yana yin siyami shukuri. Annabi Nuhu yana yin siyami tauba, yana yin wato azumin wato na tuba. Ina fata an gane. Saboda me yasa? To waɗannan azuzuma da ake yi, ba al'umman manzon Allah ne suka fara yin azumi ba, al'umman da suka gabata suna yin azumi. Don haka kuma ku yi wannan azumi na watan Ramadan, kuma ku kyautata ma musulman yan uwanku, ku taimake su domin a zauna lafiya, a ci abinci lafiya, mutum ya yi azumi lafiya, ya ji kwanciyar hankali, ya san yana cikin yan uwansa musulmai, yana cikin mutane masu tausayi, yana cikin anguwa masu tausayi, yana cikin makwabta masu tausayi, yana tare da musulmai masu son shi, yana tare. Ka san akwai abin da idan yunwa ya dame ka, ka buga babu kunu, babu kosai, ‘ya'ya suna kuka, kai ma kana jin yunwa, ka damu, kana ji, zaka ga kamar musulmai ma dukkan musulman duniya ba su da kirki. In ba ka mai da hankalinka nesa ba, zaka ga musulmai babu kirki. Ko misali, ka je gidan wannan ka ce a baka bashin 2,000, baka samu ba. Ka je wani gida ka ce a baka bashin 2,000, baka samu ba. In ka je gida 10 babu bashi, ba a baka ba, zaka iya cewa duk mutanen garin ba su da kirki, saboda kanka ya zafi, ko ba ka bane? To kila ba a baka nan ba, kila baka mai da bashi. In an baka, baka mai da bashi, wala Allah shine aka hana ka. Kun gane ko? Saboda haka in an baku bashi, ku mai da bashi. Sa'annan kuma addinin musulunci ya ce ku taimaka, ku koya ma 'ya'yanku yin azumin watan Ramadan, ko tun suna ƙanana, ce musu su ɗan tashi su yi azumi. Ko yaro yana ɗan abun nan, yana ɗan shekara abun nan shekara 5, ce masa ya azumi. In yayi zuwa azahar, ce sha ruwa ya kurɓa. To ai kai azumin ka kai. Ce mama, zan bari har zuwa lokacin da zan ci kosai. Ce ba damuwa, kai azumin ka naka ne, a bashi. Gobe idan ya kai azahar, jibi sai ki kai shi je la'asar. Gata idan ya je la'asar, na gaba sai ki kai shi sai ya je mangariba, a yi kiran sallah tare da shi, ya sha ruwa, a nuna masa, sai a mishi godiya. Ladan tunda bai balaga ba, sai a ɗauka a bama jatuma, a bama baban. Mai hawa sama ya taka leda, bai ci riba ba, ai ya rage hawa. Ji ba haushe. Dan ƙara aya ɗaya mu ci gaba. Yulijin laila fin nahari, za ku bi ni bashin wannan aya. Akwai maganan scientist a wurin, an kuna so mu kawo shi, in ba kwa so kuma kawai in kawo maganan sa'ibi, in kawo maganan shi kawai yadda ya maganganu akan wannan aya. Saboda haka yulijin laila fin nahari, dalilin da Allah yake saka dare ya shiga yini, yini ya shiga dare, akwai halittun da lokacin da aka yi wannan, to lokacin halittun su kuma lokacin suke yin balance. Bacci yana sa kwakwalwan ɗan adam ya yi samu hutu, sannan ya bada saƙo, ya yi fikin, ya bada irin abubuwan da ake so. Amma idan kwakwalwan ɗan adam baya yin bacci, ɗan adam baya samun hutawa, kwakwalwan zai iya samun, wato zai samu matsatsi, wato zai samu hutu tattare da shi ba, wato zai ji wahala, kwakwalwan zai zama akwai wahala tattare da shi. Amma idan mun zo karatu na ci gaba, za mu yi magana mu ji 'yan bincike na zamani me suka ce gami da wannan aya, yulijin laila fin nahari wa yulijin nahara fil laili. Mu ji menene Imamu Tabari me ya faɗa akan wannan aya, mu ji menene Ibn Kasir ya faɗa, me ya faɗa akan wannan aya, mu ji menene Muhammadu Ibn Ishaq, malaman tarihi su kuma me suka kakalo, me suka fahimta a cikin wannan aya.
Me Ibnu Munabbi me ya fahimta a wannan aya? Kun gane ko? Menene Ibnu Qayyim Aljauzi me ya fahimta a wannan aya? Menene ainihin, menene mai Safwatu Tafassul na Aliyu Sabuni? Wa za ta gaya mini menene ma'anan safwa? Banda malama, banda malamai, banda baya, menene ma'anan safwa? Safwatu Tafassir. Akwai Safwatu Tafassir na Aliyu Sabuni, akwai Safwatu Safwa na wani babban malami na duniya. Menene ma'anan shi? Wanda ta faɗa tana da turmi a tamfa. Yanzu Hamza, ka ɗauko turmi a tamfa a ɓata. Ɗaliba nake so kawai, za a wasa karatu da ita, kuma za a bata katon ɗin biskit guda ɗaya. Za ta je ita kaɗai, za a bata ƙaton ɗin biskit. To yanzu idan mun zo gobe za mu ji wanda zai faɗa, ko kuma in gobe mun zo za mu ci gaba. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا ربنا آتنا في الدنيا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.